45, wanda shine ya daidai da sha nawa ne? 11 ga watan March a miladiya tana da shekara 2024. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, wannan shine budewar darasinmu na wannan shekara insha Allahu ta'ala. Kuma kamar yadda aka saba, mukan tunatar da kanmu akan abin da ya shafi muhimmanci na shi kansa azumi da kuma muhimmancin watan Ramadan. Abubuwan da suka shafi Ramadan da abubuwan da suka shafi azumi, kamar yadda aka sani dai, Allah subhanahu wataala ya faɗa Alƙur'ani yana cewa: ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ayyaman ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakin, faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lahu, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. A waɗannan ayoyi Allah ya yi magana akan cewa ya wajabta azumi a gare mu kamar yadda ya wajabta ya fardanta shi a bisa mutanen da suke kafin mu. Kenan dama can kafin zuwan musulunci ko kafin zuwan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana yin azumi, amma sai dai azumin irin kalan nasu daban da irin kalan namu. Saboda haka Allah ya ce mun wajabta azumi a gare ku, mun fartanta a gare ku kamar yadda muka fardanta shi a bisa mutanen da suke kafin ku, ko kwa ji tsoron Allah sakamakon yin azumin. Amma waɗannan kwanakin da muka wajabta muku sai suka zama wasu kwanaki ne waɗanda suke ƙididdigaggu. Wanda ya zama a cikinku ba shi da lafiya ko yana kan tafiya, to ya rama a wasu kwanakin da suka biyo bayan waɗannan. Wato kwanakin da ya sha sakamakon rashin lafiya ko kwanakin da ya sha saboda tafiya da ya yi, to sai ya rama su min ayyamin ukhra. Amma sai kuma aka yi maganan fansa, wa alal ladzina yutiquna fi tut'ami masakin. Bayan nan sai Allah subhanahu wataala ya bambanta namu azumin da sauran nasu. Shine inda Allah ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wato azumin nan da aka ce an fardanta a gare ku, da Allah ya ce kutiba alaikumus siyamu, aka saukar da alqur'ani a cikin sa, unzila fihi alquran. Kuma shi wannan azumin koko shi wannan watan koko shi alqur'anin duk zai ɗauka hudan linnas, shiriya ne ga mutane, wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Sai sake dawowa kan maganan azumi, ya ce to wanda ya shaida a ganin wata a cikin ku sai ya azumce shi. Allah ya sake dawowa da waccan bayani, ya ce wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Amma dai Allah yana nufin sauƙi gare ku ne, baya nufin tsanani. Kuma ku cika lissafi idan har ana buƙatar a cika lissafi din, kar a yi ƙasa da 29, shi ake nufi da cika lissafi. Da aka ce wa litukmilul iddata, to kar a yi ƙasa da 29. Amma in ya kai 29 ya cika lissafi. Dan kar a ce wa litukmilul iddata a ce ai 30 ɗin nan sai an cika ta dole, ba haka ake nufi ba. Wa litukmilul iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. To wannan azumin duk shekara Allah Ubangiji ya saukar da abubuwa da yawa a cikinsa. Na farko kaga an yi nuna akan cewa an saukar da shi ne a cikin wannan wata, Alkur'ani kenan. Abu na biyu, akwai Lailatul Qadri a cikinsa, wanda Lailatul Qadri nan Allah ya sifanta ta da cewa shi kadai wannan daren khairun min alfi shahrin, ya fi wata dubu. Ya fi fa, ba yana daidai da wata dubu ba, ya fi wata dubu, wanda malamai suka ce sai an yi ibadar shekara 80 da wani abu sannan ake samun wata dubu. Amma wannan dare ɗayan ya fi wata dubu. Daga cikin abin da yake bantu da shi shine tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Allah ya yi maganar Lailatul Qadri da muhimmancinta.
Sannan abu na gaba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi maganganu na kwadaitarwa akan maganar Ramadan, wanda kullum yana magana akan man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, wanda ya azumci watan Ramadana saboda imani, gafarta masa abin da ya gabatar na zunubinsa. Akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa aljumu'atu ila aljumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza sunibatil kaba'ir. Juma'a zuwa wata juma'a da Ramadan zuwa wani Ramadan. Akwai a farkon hadisi mai yana cewa as-salawatul khamsu, salloli guda biyar tsakankanin su, da juma'a zuwa wata juma'a da Ramadana zuwa wani Ramadan din, suna zama kafara ga abin da yake tsakanin su na aikata zunubai da aka yi ƙanana ƙanana, in dai har an nisanci manya-manyan zunubai ɗin. Saboda haka Ramadan wata ne na alfarma, wata ne na neman lada, wata gaya wa jama'a ya kamata fa shi fa yanda Allah yake so a gare mu ya zama irin himmar da take zuwa mana a cikin Ramadan, to haka ake so fa baki ɗayan kwanakin shekara a tafi da su a haka. Ba himma ta zo, shi yasa suke cewa ai la takunu ramadaniyin walakin kunu rabbaniyin. Kar ku zamanto 'yan Ramadana kawai masu ibadar Ramadan, amma ku zamanto masu yin abu da lada ba iya Ramadan kadai ba. Kuma duk aikin alkhairin da Allah ya faɗaitar yana buƙatar a yi su ba sai cikin Ramadan kadai ba. To amma a cikin Ramadan ɗin sai aka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙara zage dantse a ciki. Kamar in mun ɗauki shahararren hadisin nan na Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, wanda Al-Bukhari yake kawowa a sahih ɗinsa, wanda ma yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi kyautar mutane. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nas. Manzon Allah ya kasance shine mafi kyauta a cikin mutane. Wa kana ajwadu ma yakun fi Ramadan. Amma lokacin da aka ga yafi yin kyautar, duk da shi fa yafi kowa kyauta, amma sanda ake ganin shi yafi linka kyautar a cikin Ramadan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda nake yawan gaya mana, a tarihin masu kyauta ba a taɓa samun irin kalar kyautarsa ba. Saboda shi ne yakan yi kyauta ya baka ya gode maka. Kai da aka ba wa kyautar, kafin ka gode shi zai fara gode maka. Kuma yana yi yana sakin fuska, ba yana yi rai a ɓace ba. Idan baka nan za a kai maka har gida. Idan yana rabon ya ga bai ga wani bai ce to ni ya ban ga wani ya zo ba ne, ko ba shi da lafiya ne, a ɗauka a kai mara har gida. Haka za a ɗauka a kai masa har gida. Ya kai ga kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka sifanta shi da basidul kaffi mun'ima, shi mai shimfida tafukan hannuwa ne. Haka yake budewa ya ce kowa ya ɗauka, ba tukuna sai in ya sa aljihu ma, to kamar ma ya ɓoye abin da ke cikin aljihun kenan, sai dai ya fitar da shi haka kawai kowa ya ɗiba. Da kyautar ne yake samun hutu, baya jin daɗi in bai ga an yi ba. Haka ko da wani lokaci kai ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai ga saboda kyauta, idan an zo neman abu a wajen sa babu shi, to manzo Allah yana cewa zai ci bashi, ni zan biya bashi. Je haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. An ce wani bashi.
Ai kuma mun tabe kenan ai. A kuma ai Allah wani kenan a ce a gaban ku kura ta zo su ne kan ai wannan ba zai yiwu ba ai. To aka ce to shikenan. A ƙarshe Annabi Yusuf Allah ya kaddara cewa Annabi Yakubu ya ba su shi, aka tafi da shi. Da aka tafi da shi sai suka haɗu suka ce to za a jefa shi a rijiya. Dama an yi wannan mitin ɗin. Allah ya ce na yi wahayi zuwa gare shi. Muka ce za ka ba su wannan labarin, a lokacin ba su sani ba. Sai aka dawo wa baba da riga da jini. Suka ce baba mun tafi muna ta wasa, muna tsere, muna riganganto, muna wasan mu, muka bar Yusuf ya kula mana da kayan mu. Kuran nan da baka so ta cinye shi ko sai ta cinye shi. Fa akalahu dhib, inna zahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fa akalahu dhib. Suka ce wa ma anta bi mu'minin lana. Gaskiya wace wa kunna walau kunna sadiqin. Suka zo da jini a jikin rigar fa. Babansa cewa zai zama wani abu gagarumi a wani yanki na masarautar Masar, can ƙasar Masar. Su kuma amma ga abin da Allah ya ce musu. Amma marhalar farko jefa shi a cikin rijiya, zango na farko kenan. Zango na biyu ya fito daga cikin rijiya yana murna, amma wanda suka tsince shi sai suka ce bawansa ne. To kamar yadda nake gaya mana da ya samu gata, don haka sai aka ce wa Annabi Yusuf bari a saye shi. Sai wannan mutumi a Masar sai ya saye shi, Al-Aziz, sai ya kawo shi gida. Maimakon wannan abun ya zama hutu ga Yusuf, sai matar gidan ta ce tana neman sa. Da ita da niyyar zai dake ta, kamar yadda duk mun yi magana darasin bara a haka, da ba dan ya ga hujja daga Ubangiji ba, masa riga ta baya, wani mai ita, wani mai shaida ya shaida ta baya. So nan daga nan wajen ya ce to wannan kaidin ku ne, dama kaidin ku mai girma ne ga maza, amma kai kuma Yusuf ka kau da kai daga barin wannan abu. Matar shi wannan Zalikha aka ce sunanta kenan, ya ce ke kuma ki nemi tuba da istighfari a wajen ubangijinki, innaki kunti minal khati'ina, ke kin kasance daga cikin mutane masu kuskure. Allah subhanahu wataala sai ce minal khati'ina, innaki kunti minal khati'ina, ba minal khati'at ba. Saboda haka sai aka yi taglib ga maza, ba iya matan ba. Allah subhanahu wataala yana cewa wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi aw kitabi nabara bana hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Wa qala niswatun fil Madinati, sai ina kame kai, ina ajin, ina maganganun da ake wannan akai, a ce kamar mace kamanta ta nemi yaron da yake gabanta, a wannan abun ba zai yiwu ba. Alhassan ya karanta shi da wa bayyani. Na'am.
نعم. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأ وآتت كل واحدة منهن سكينا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa a'tadat. Shine haka dama da Ibn Kathir ruj alaihin, Nafi'u Ibn Amir al-Kisa'i da Ibn Kathir kuwa, ai wance wai wani yaro ne a gabanta, su ba su san shi ba fa. Shi yasa sai ita wannan matar Al-Aziz din ta ce bari, ha ba dai kuna wannan ba, bari zan nuna musu shi, ba su kuma ya za su yi. To shi yasa sai ta ji makircin yayi yawa, ta ce to wannan abun ya kamata mu kawo ƙarshen gulma wajen su, ka bi ka wuce kawai. Kawai abin da su ce masa kenan. Sarki ya tabbata waslu hasha hajj hasha lillah Ma hadha bashara, akwai man mala'ika ne, ba haka yake, ba na ƙasa ƙasa ba ne. To wannan abin da ya faru kenan. Falamma ra'a wannan aya, falamma sami'at bi makrihinna, manyan gari ne waɗanda suke a iya class ɗinta, saboda matar waziri ne daga cikin waziran sarki, matar sarkin bai ne, matar Azizu Misr ce. To sai ta kira irin matan, ire-iren waɗannan matan ne ta kirawo, su ne suka haɗu a wajen. Ta kawo musu abinci, ta kawo musu abin gida. Arsalat ilaihinna wa a'tadat lahunna muttaka'an. Muttaka'an haka duka qurra'u suka karanta shi, amma akwai wasu kira'o'i shazozi waɗanda su suka karanta shi da wani abu daban. Kamar akwai riwaya kira'an da aka yi wanda aka ce an karanta ta da mutka'an, akwai mutaka'an, akwai mutkan. To in an ce wa atat kullu wahidatin wa atadat lahunna lemun bawo, abinci ta kawo wa kowa, ta tanadar masa mutkan lemun bawo, ta ba shi wuka ta ce ta yanka. Sannan daidai ana yanka abin yana ɗaya daga cikin irin matsayi da martabar da Allah Ubangiji ya ba wa Annabi Yusuf. Hakika annabi ɗan annabi jikan annabi mursali, dan an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Yusuf shine babba dan babba jikan babba. Yusuf dan Yaqub, Yaqub annabi ne mursali, Yusuf annabi ne mursali, babansa Yaqubu annabi ne mursali, baban Yaqubu Ishaqa annabi ne mursali. Khalilur Rahman, Khalilullah. Aka kira shi aka ce ya zo ya wuce ta gaban mata don su gan shi. Wannan yana nuna cewa kowa zai iya fuskantar iftila'i a rayuwa, amma wannan abun ba zai rage darajar mai daraja ba. Wannan haka yake, shine abin da ake cewa durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. In ka durƙusa sai ka tashi da tsayinka. To wannan haka yake. Annabi Yusuf ya zo wucewa ta wajensu, falamma ra'ainahu, yayin da suka gan shi, akbarnahu lissakti ne, wato don ai shiru ne, ko an kawo ta ne kawai don ta cika magana. Amma sai mala'ika karimin kuma a cikin mala'ikun ma babba, Annabi Yusuf alaihi salam, Allah ya ba shi kyau na halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa yana cewa Allah ya ba wa Annabi Yusuf rabin kyau. Kyau da aka tashi aka raba shi kashi biyu, aka ba wa sauran mutanen duniya rabi, aka ba wa Annabi Yusuf rabi. Akwai riwayar da manzon Allah ya ce utiya Yusuf wa ummuhu, an ba wa Annabi Yusuf da mahaifiyarsa shatr al-husn, rabin kyau. Da shi da mahaifiyarsa su aka ba wa rabi ɗaya, rabin aka raba wa duniya. Akwai riwayar da ta ce an ba su sulusin kyau da shi da mahaifiyarsa, sulusaini shine aka ba wa mutanen duniya. To koma dai wace ce aka ɗauka, Annabi Yusuf Allah ya ba shi kyan gaske. Kamfanin tela na ɗinki suka yi tailoring ɗinkuna, suka yi ɗinki sababbin styles, sai su kirawo mata masu wasu muwasafat na daban wanda za a sassaka waɗannan wannan aka kishin gide manyan mata. An ƙoshi, an kawo lemu ana yankawa, aka ce Annabi Yusuf ya fito ya bi ta wajensu. Sai abinda nake so da kai, fito ka bi ka je can wajen, sannan ka juyo ka dawo ka koma kawai ka tafi abinka. Annabi Yusuf kawai suna cikin wannan abu sai suka ga wannan sababi, mala'ika ne ai kawai, mala'ikan ma babba. Suka ga Annabi Yusuf ya zo, suka manta da abin da suke yankawa din, Har ya kai ga suna yanke hannuwansu. Wa qattana aydiyahunna da Allah ya ce, ba yana nufin sun daddatse hannayen nasu sun jefa da su, a'a, sun yayyanke hannuwansu, yatsunsu suka yayyanke. Wasu malamai suna, wasu suna cewa wai shine dalilin da yasa wai wannan zanen ake ganin shi a jiki. Amma Maulana Sheikh Sa'id ya ce hatta Yusuf din ma yana da wannan zanen a hannunsa. Shi ma Yusufan akwai zanen nan a tare da shi a hannunsa. Ba magana zancen a ce shine dalilin abun ba haka. Saboda haka sun yanke hannuwansu, suka ce ai wannan ba mutum ba ne, in hadha illa malakun karim, wannan shi dai mala'ika ne, kuma mala'ikan ma babba a cikin haka. To muna nan dai cikin suratu Yusuf, ita ce ahsanul Qasas insha Allah ta'ala. Kuma a darasin mu na gobe in Allah yadda za mu ci gaba daga inda ita kuma irin amsar da ta ba su bayan wannan abu ya faru. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ai kuma kamar yadda aka saurara, yau ne ranar da aka buɗe wannan tafsiri mai albarka, kusan bayan an rufe shi ba ranar 25 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 4 ga 16 ga watan 4 shekara ta 2023. Kuma Allah ya kira shi ikon yau ya kaddara an buɗe wannan karatu mai albarka ranar 1 ga watan Ramadan. Kuma Allah ya sa da za a rufe shi ranar 4 ga watan 4, ranar Alhamis kenan, shekara ta 2024. Sannan kuma muna ƙara dai tunatar da al'umma kamar yadda aka saba, wannan karatu za a ci gaba da saka shi a gidan talabijin na KTTV, wanda kamar yadda aka saba za su ringa saka shi ƙarfe 10:30 na dare zuwa ƙarfe 11:30 na dare. Sannan kuma za a ringa saka shi a tashar Hausa 7, wanda kusan ƙasashe 57 suke kallon wannan tasha. Su ma za a ringa saka shi ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 12. Sannan muna da Alfijir FM, akwai Grand FM, akwai kuma Star Radio, wanda su Star Radio ba mu samu lokacin da za su ringa saka shi ba. Amma akwai Bishin FM wanda za su ringa saka shi ƙarfe 6:30 na safe kowace rana insha Allah. Sannan za a ringa saka shi a Alfijir FM shi kuma ƙarfe 11 na dare. Sannan akwai Grand FM wanda shi kuma za a ringa saka shi ƙarfe 9:30 na safe. Sannan akwai Legend FM da ke Daura, shi kuma za a ringa saka shi ƙarfe 2 na rana insha Allah. Sannan kuma akwai Al'asar talabijin wanda shi ma za a ringa kallo kai tsaye insha Allah. Sannan muna da Gwani a shan Gwani Dr. Munir Jafar wanda za a ringa ganin shi kuma a Facebook da YouTube da Instagram da sauransu. Wanda insha Allah wanda suke sace wannan tashoshi to za su ringa kallon wannan karatu mai albarka insha Allah. Yadda Allah ya nuna mana mun fara lafiya, Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya nuna mana lokacin da za mu kammala shi na bana lafiya, kuma ya ci gaba da maimaita mu, ya ci gaba da maimaita mu. Kuma kamar yadda malamin nasiha daga farko na halin da ake ciki, lalle al'umma tana buƙatar taimako. Kuma Shehu ya magana cewa kowa yana da abin da zai iya taimakawa. Lalle ya kamata tun daga yanzu kowa ya san menene abin da zai rinka taimakawa da shi. Kowa yana da ɗan uwa, yana da dangi, yana da maƙota, sannan kowa akwai marayu, kila ma akwai ɗan gudun hijira a unguwarsu. To ko da noma ne, ko da abin da ake dafawa ne a cikin gidan ka sacrifice, ko da kwano ɗaya ne ka ringa badawa fi sabilillahi. In Allah ya yarda za a samu nasara da kuma kuɗi kamar yadda Shehu ya yi magana insha Allah. Sannan kuma Shehu ga maji da duka shi ma ya samu zuwa, wanda da shi aka buɗe wannan karatu.
Insha Allah.
Dr. Sirajo Abukur, wanda shi ne babu da sakatare na Ministry of Religion Affairs, wanda da yawa Shehu ba san kayi wannan naɗin ba, amma dai yau za mu gabatar da shi a maji daɗin Shehu gaban al'umma domin su ce da Shehu ya naɗa maji daɗi. Maji daɗin shi kuma shi ne Dr. Sirajo Abukur, Dakta maji daɗi dakta. Amma da za ku da maji daɗin dakta, ban da wani ban da Shehu. Saboda haka Shehu ga maji daɗi, jama'a kuma sun shaida wannan naɗi da aka yi, insha Allah, dai da ya kashe shayin wata biyu na sakataren kawai Shehu. Insha Allah, to alhamdulillah.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو. صلى الله وسلم على سيدنا.